Allah ya saka wa malam da alaramma da alkhairi, ya kuma haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Yake cewa tambaya ta ita ce, ta yaya ake haɗa sahu a sallah, malam? Domin abin da na lura a masallacin Harami ba sa matsa kansu kamar yadda muke matsa kanmu a Najeriya. Har ya kasance wasu masallatan namu ba ka iya zaman sallah cikin natsuwa saboda matsin sahu. A sha ruwa lafiya.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a da mai tambaya ya kamar yadda aka karanta ga iyayenmu da na aramma, Allah ya amsa mana, ya jikan iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Kuma iyayenku da suka rasu, Allah ya gafarta musu, rayayyu kuma Allah ya raba ku da su lafiya. His Excellency abokin karatu na Malam Dikko Raɗa, mahaifiyarsa ma babu lafiya. Don Allah mu mata addu'a, Allah ya bata lafiya. Mahaifiyarsa kuma uwa gare mu gaba ɗaya. Allah ya bada lafiya, Allah ya sa jinya ya zama kafaran zunubai ne, Allah ya ɗaga kafaɗunta. Dukkan wani wanda iyaye ba lafiya, su ma Allah ta'ala ya ba su lafiya. A tambayar da na fahimta shine akan hada sahu, ta yaya za a yi sahu? Sannan kuma a Saudiya ya ga ana buɗe sahu, ba a haɗa kafa, amma anan kuma ana yi har a matsi juna gaba ɗaya. Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin mashhurin littafinsa na Asharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni, a volume na 3, shafi na 6 zuwa shafi na 7, yana cewa fa inna taswiyata sufuf, lalle daidaita sahu wajibi ne, daidaita sahu wajibi ne. Har ya ce fa innal jama'ata, lalle su mutane, athimuna bitarkihi, idan ba su daidaita sahu ba a wurin Allah suna zama masu zunubi a sallah. Idan suka yi sahu bai daidaita ba, suna zama masu zunubi. In mun duba Sharhul Mumti nasa, mujalladi na 3, shafi na 6 zuwa na 7, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ce haɗuwan sahu wajibi ne. Akwai takaici yadda mutum zai je aikin haji ko umra ko ziyara, ya ga in ya haɗa sahu da mutane farare suna janye kafarsu. Wani ma sai ka in ba a yi sa'a ba sai ka muzanta mar zato kamar yana kyamar ka ne. Bil hakika haɗa sahu da daidaituwansa wajibi ne. Ibnu Usaymin rahimahullah kafa hujja na cewa wajibi ne da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da yawa. Daga ciki akwai hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu